Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙonni.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 23.
Ya ce, ita momin naku ba ta da matsala da marigayi Bashar, sai dai ta haɗa kai da wani bawan Allah ne don ta samu maslahar nata damuwar da ta ce ya daɗe yana ci mata tuwo a ƙwarya. Don ga irin yadda ta ce tun da mai gidanta ya kawo ki take ganin takaici kala-kala har bayan barin mai gidan nata duniya. Ta kuma tabbatar da in har ta bar ki a raye za ki ci gaba da zama mata barazana a rayuwarta da ma 'yarta Humaira. Tambayarsa take son ta yi amma bakinta ya yi nauyi har ta kasa saboda tsananta da halin da take ciki ya ƙaru. Sai shi ne ya ci gaba da cewa, Kulsum, ki daina damuwa ko mamaki kan wannan, domin duk inda kika kai da son mutum ba ki isa sauya shi daga inda yake son ya gan shi ba. Na tabbatar da za ki fahimci hakan in har kika yi la'akari da yawan sadaukarwa da dukkan daɗin rayuwarki a kanta. Amma hakan bai yi tasiri ba, saboda abin da ya fi jan hankalinta har ta faɗa kan wannan babban ɓatan shi ne na kyautan gidan da daɗin naku ya yi wasiccin. Don kamar yadda ta furta min da bakinta, ce min ta yi gidan ya yi girman wanda ita ta samu a matsayin nata gadon. Ko kuma ma tana tunanin ya fi nata. Wato kenan ita da ta yi wahalan zama da shi har ya tara wannan dukiyar, kun tashi daidai kenan. Hakan ya sa ta ɗauki alwashin da sai dai wani ya ci gajiyan wannan wurin amma ba ke ba. Sai dai inda ta lura da ba ta da sauran wani mai goyon bayanta in dai kan maganar ki ne ya sa ta ɗaukar wannan matakin. Ita ma dai kallon shi ta yi kafin ta ce, Barista, ka yi haƙuri da faɗa maka gaskiyata, domin a gaskiya ko kaɗan waɗannan maganganun ba su samu muhallin karɓuwa ba a cikin zuciyata ba. Haka kuma ba ni da buƙatar in ci gaba da jin su. To ni ina ganin ba ni da sauran ci gaba da jayayya da ita. Ina kuma roƙonka da kada ma ka ba su damar samun abin da suke so su aiwatar, saboda babu yadda za a yi in yarda. Ya katse ta da cewa, in kika yi hakan ma ba ki taimaka mata ba, ballantana ga kanki, domin kin sha bamban da siffofin da aka ce muminai suna da su. Domin shi mumini baya rashin gaskiya a koyaushe, kuma shirye yake da su yi faɗa da mara gaskiya duk yadda kusancinsu yake. Da wanda ya aikata wannan aikin ko da kuwa mahaifansu ne. Ashe kuwa ba mu da wani zaɓi a cikin wannan al'amarin da ya wuce mu koyi da halaye wanda manzonmu ya ce mu koyi da su. Sannan maganarki na gamsuwa da zuciyarki da bata yi ba da wannan labari da na zo miki da shi ba, ina so ki san hakan ma bai taso ba, saboda ban zo miki da shi ba sai da hujjar da zai warware miki wannan tantamar da zuciyar taki take yi. Inda ya sa hannu a aljihunsa ya fito da ɗan ƙaramin na'ura na tafi da gidanka a aljihunsa, wato iPad kenan. Ya buɗe mata muryar Momi a lokacin da suke wannan hirar. Ta daɗe kanta a sunkuye inda ta sa hannu ta dafa kan nata har sai da ya yi mata magana tukunna. Ya ce, ina ganin wannan ya isa ya gamsar da ke kan abin da na faɗa miki. Babu kokwanto a cikinsa. Ta ɗan gyaɗa kai ne kawai ba tare da ta ba shi amsa da baki ba. Har dai na ɗan wani lokaci kafin ta yi masa tambayar abin da ya kawo Ma'aruf cikin wannan matsalar. Alhalin ita a tarihi ba ta taɓa sanin ko jin akwai wata matsala a tsakanin shi da marigayi ba. Ya ba ta amsa da, hakan fahimtar ku ne ke da marigayin. Amma shi a zuciyar shi akwai wata ajiyayyar ƙiyayya ga marigayin, wanda dole ya sa shi ɓoyewa saboda babu yadda zai yi. Hakan kuwa ta faru ne sakamakon rashin nutsuwar shi tun farko, domin kasancewar shi shi kaɗai ne a gaban mahaifin nasu ɗa namiji. Domin babban wan nasu wanda tun da ya kammala karatunsa na masters a ƙasar Dubai ya samu aiki ya yi zaman shi a can. Yadda babu yadda bai yi ba kan ya dawo ya taimaka masa, amma hakan bai samu ba. Dole ya sa Ma'aruf ɗin a kan hidimomin shi, duk da rashin nutsuwar shi, inda shi Ma'aruf ɗin da ma wasu ma'aikatan Alhaji suka dinga cin karensu babu babbaka ba tare da ya sani ba. Har sai da abin ya zama ya fara zurfi ne ya kuma fara jin hakan a jikinsa. Ya buƙaci shi marigayi Bashar da ya zo ya bincika masa abin da ke faruwa. Bayan ya kammala ne ya fahimci abin da ake ciki, nan ne ya fara tunanin ya dawo da marigayin kusa da shi don ya sa shi gaba wurin dukkanin waɗannan harkokin nasa. Ya shirya yin hakan ne bayan bikinku wanda tuni an kammala dukkan shirye-shiryen yin hakan.
Da yake shi Ma'aruf ɗin babu wanda ya taɓa nuna ma ɓacin ran shi, sai ma nunawa yake yi shi ya tuba, ya kuma gane kuskuren shi, a shirye kuma yake don ya gyara. Hakan ya sa mahaifin nashi ya yafe masa tare da haɗa shi da marigayin a matsayin mataimakin shi. Amma da yake halin mutum sai Allah, abin da ke gabansa a wannan lokacin shine na yadda zai yi ya halaka ɗan uwan nasa, inda ya yi ƙoƙarin shigarsa sosai har ya san da yawa daga cikin sirrin shi. Ya kuma samu shigar da kansa wurinki, wanda hakan ya sa suka haɗu da Hajiya, wato Momi kenan, don aiwatar da ƙudurinsu. Ya ɗan kalle ta kafin ya ci gaba da cewa, wannan labarin da nake baki bishara ce da ke tabbatar mana da cewa komai ya yi farko zai yi ƙarshe, kuma mai gaskiya yana tare da Allah. Domin Ubangijinmu ya dube mu ya kawo mana komai cikin sauƙi. Abin da ya rage shine na mu gode masa, mu kuma roƙe shi afuwan kuskuren da muka yi a baya, sannan kuma mu yi haƙuri da ƙaddara da ta riga ta faru. Waɗanda suka riga mu, mu yi musu addu'ar samun rahamar Ubangiji a duk lokacin da muka tuna da su. Ko shakka babu wannan shine zai tabbatar da irin ƙaunar da muke musu. Da yake waɗannan 'yan nasihohin sun ɗan yi tasiri a gare ta, ta ɗan yi ƙarfin halin tsaida kukan, sai dai halin damuwar da dama can ya zame mata jiki. Bayan ya yi sallama da ita ne ya fito ya fara biyawa ofis ɗin shi don aiwatar da wani aiki kafin ya ƙarasa gida. Murmushi ya yi ganin yadda ƙanwar tashi ta shirya masa komai a gida yadda ya dace. Kafin ya fito yana tambayar mai gadin nasa lokacin da ta zo. Bayan ya ba shi amsar ai tafiyar shi ba da daɗewa ba ta zo, ya ɗan yi murmushi kafin ya ba shi izinin da ya koma bakin aikinsa. Zuciyarsa cike da tunanin abin da ya sa Hassana ta ɗauki wannan matakin a gare shi. A gaskiya duk da dama can ya yi tunanin sanar da ita zai sa ya samu turjiya a gare ta kasancewar ta yarinya mai kunya, amma bai yi zaton za ta iya ɗaukan wannan matakin na ƙaurace maganin shi gaba ɗaya ba. Inda zuciyar shi ta fara tsoron kada Hassana ta ce bata amince da wannan buƙata nashi ba. Hakan ya sa bayan ya shirya ya nufi gidansu. A wannan lokacin a waje ya tsaya ya buga mata waya. Jin bata ɗauka ba ne ya sa ya kira lambar Husaina. Bayan sun gaisa ne ya ce da ita ta ce ma Hassana yana son ganin ta a waje. Abin da ya ɗaure ma Husaina kai shine yadda ta shiga roƙonta kan ta je, amma ta ce ta ce masa tana bacci. Cike da mamaki take tambayar ta da ina miki magana ne fa akan maganar Yaya Ɗayibu. Yana son ganin ki a waje. Ta karɓa mata da na sani, amma ni dai alfarmar da nake so ki yi min kenan. Ta ɗan riƙe baki tare da cewa lallai abin mamaki baya ƙarewa. Ashe akwai irin wannan ranar. Ko da ta je ta shaida masa saƙon na ‘yar uwar nata, tambayar shi ta yi abin da ke faruwa. Kallon ta ya yi kafin ya bata amsa da babu komai, wannan tsakaninmu ne. Amma dai yaya na ganka a waje kamar wanda ya zo baƙunta? Kuma ba a irin yanayin da na saba ganin ka ba, sannan ka ce min babu komai. Kallon ta ya yi cikin rashin walwalar da fuskarsa yake ciki kafin ya ce, kada ki damu, in dai ta tashi ki ce mata na zo kawai. Ta amsa masa da to. Sun yi sallama ne ya kama hanya, zuciyarsa cike da tunanin abin da yake faruwa tsakanin shi da Hassana. Domin da farko abin bai dame shi ba, amma a yanzu ya fara shiga damuwa kan rashin sanin takamaiman matsayin nasa a wurinta. Duk wannan tunanin da yake ciki hankalin shi bai ɗauke kan tuƙin da yake yi ba. Ya yanke tunaninsa ne inda ya lura da kamar dai akwai wata mota da take bin shi, inda ya ƙara mai da hankalinsa sosai don tabbatar da hakan. Bai yi aune ba wani ya zo ya sha gabansa da motar, wanda hakan ya sa shi tsayawa a tsakiyar titin. A kuma nan ne waɗannan ƙarti uku suka fito daga mota riƙe da bindigogi kamar a mafarki suka nufo shi. Yadda abin ya zo masa a cikin bazata ne ya sa shi sallamawa kan duk yadda suka yi da shi. Su ma ba su yi wata wata ba suka iza ƙeyarsa a cikin motar. Bayan sun rufe masa ido suka shiga gudu da shi a motar ba tare da ya san inda suka dosa ba. Shi dai babu abin da ke fitowa daga bakin shi sai addu'o'i na neman kuɓuta daga duk halaka. Bai san yadda aka yi ba, ya dai ji ƙarar buɗe gate kafin su fusgo shi a motar su nufi wani ɗaki da shi. Ya ji haushin karnuka wanda ke tabbatar masa da irin gidan da yake ciki. Domin banda kukan waɗannan karnukan babu wani motsi da yake ji.
Bayan sun kulle ƙofar da suka ajiye shi ne ya sa hannu ya cire tsumman da suka rufe masa fuska, inda ya shiga ƙarewa ɗakin kallo. Ya lura tun kafin su shigo ɗakin a sama yake. Sannan wannan ɗakin ƙanƙantar shi bai hana shi samun 'yan kayayyakin more rayuwa ba, irin su TV, firij da ɗan ƙaramin gado. Sannan can gefe kuma kujeru ne irin na shan kofi guda biyu da suke raɓe da jikin bangon ɗakin. Babu tunanin da ya cika masa zuciya sai dalilin da ya sa aka kawo shi wannan wurin. Wannan abu ya yi masa kama da mafarki. Hakan nan dai ya kwana a wurin cikin wannan halin da yake ciki. Bai ko rintsa ba har garin Allah ya waye, inda ya shiga ɗan toilet ɗin da ke ɗakin ya yi alwala ya yi sallah. Ya ci gaba da roƙon Allah da ya kuɓutar da shi daga sharrin waɗannan miyagun mutane. Yana nan zaune a inda ya yi sallar, har bacci ya fara ɗaukar shi ne ya ji ƙarar buɗe ƙofa, inda hankalin shi ya yi wurin don ganin mai shigowa. Ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗauko shi ne ya shiga hannunsa riƙe da kayan abinci. Cike da mamaki Barista Ɗayyib ke masa tambaya da, su wane ne ku kuma meye dalilin ku na kawo ni wannan wurin? Tamkar dai yana magana da dutse, don ko kallon inda yake bai yi ba. Tun da dai ya cika aikinsa na ajiye masa abinci ya juya ya yi tafiyarsa tare da ƙara garƙame ƙofar. Ganin hakan ne ya sa barista tashi ya nufi wurin wata ƙaramar ƙofar gilas wanda za ka iya ganin mafi yawancin abin da ke gidan har ma da wajen gidan. Amma ta baya, inda ya lura ba ƙaramin gida ba ne. A wannan lokacin ne zuciyar shi ta fara hararo masa abin da yake faruwa. Lallai akwai alamun da Ma'aruf ya fahimci tanadin da yake masa. Ko kaɗan wannan tunanin nasa bai saɓa ma abin da ke faruwa ba. Bayan sallar la'asar yana zaune inda ya yi sallah. Hankalin shi ya yi nisa cikin tunanin inda zai ɓullo ma wannan lamari ne ya ji buɗe ƙofa. Ya ma ɗauka abinci wannan ƙaton ya ƙara kawo masa. Amma sai suka yi ido huɗu da Ma'aruf. Fuskar shi a murtuke yana ta faman huci. Sai ka ce wani kumurci. Shi ma barista ɗin wanda babu wata alama na mamaki a tattare da shi. Sai ma takaicin da ya yi na ganin nasa, inda ya tsaya tunanin abin da zai sa mutum irin Ma'aruf shiga irin wannan yanayi na wannan ɗanyen aiki. Yaron da babu abin da ya nema ya rasa a rayuwarsa. Shi kuma Ma'aruf sallamar waɗanda suka rako shi ya yi kafin ya ƙarasa gab da inda Barista Ɗayyib yake. Ya zauna a gefen gadon da ke kusa da shi kafin ya ce, duk da ban shiga zuciyarka ba, na san halin da kake ciki bai wuce mamakin ganina a wannan wurin ba. Shi ma barista miƙewa ya yi ya koma kan ɗaya daga cikin kujerun nan da ke gefen ɗakin kafin ya ba shi amsa da, tunaninka bai faɗa maka daidai ba, domin babu mamaki ko kaɗan kan ganin kai ne a wannan wurin. Zan yi mamaki ne in har wani ne na gani ba kai ba. Sai wannan lokacin ne ya saki fuska tare da yin wani murmushi na isa ya ce, da kyau tsuntsu mai wayo, sai dai kuma Hausawa sun ce a wuya ake kama shi. Ya ɗan yi shiru, jin bai ƙara cewa da shi komai ba ne ya sa ya ɗan ƙara haɗa fuska ya ce, ban san abin da ya sa kake wasa da rayuwarka ba barista. Ta yaya za a yi wai har ka ce ni za ka yi ma ƙofar rago? Yanzu kai a tunaninka saboda waɗannan 'yan daɗin bakin naka zai sa in amince maka har in runguma hannu ina ganin ka ka kai ni ka baro? In kuma har haka ne tunaninka, a gaskiya ka yi kuskure babba ba ƙarami ba. A fusace barista ya katse shi da cewa, yanzu me kake so a wurina? Sai da ya ɗan ƙara haɗa fuska kafin ya ce, ba wani abu ba ne mai yawa in har aka yi la'akari da haɗarin da rayuwarka take ciki. So kawai nake ka bani report ɗin da ka riga ka gama kammalawa. Wannan shi ne zai sama maka zaman lafiya. In kuma ka ƙi, kada ka yi tunanin za ka zargi kowa kan abin da zai same ka. Ya ba shi amsa da, Ma'aruf, sanin da na yi maka a baya shi ya bani mamaki. Abin da ka aikata ba zai taɓa bani mamaki ba. Sai dai kuma na lura da har yanzu baka san nawa ta'addancin ba. Domin ni tuni na san babu wani abin da zai same ni face abin da Ubangiji ya rubuta a gare ni. Hakan ya sa ban taɓa zargin wani ko kaina ba kan dukkan wata ƙaddara da ta faɗo min. Hakan ne ya sa a kan gaskiyata komai tsauri ba na ja da baya. Hakan ya sa nake baka shawarar da kada ma ka wahalar da kanka. In dai a kaina ne.
Don tuni aikin gama ya riga ya gama. Ko ba na raye, ina tabbatar maka da cewa babu abin da zai sauya ma wannan shari'ar. Saboda haka ni ban damu ba da duk wani abin da za ka aikata a gare ni ba. Cikin shan mur ya miƙe tsaye kafin ya ƙara juyowa gare shi ya ce, "In kunne ya ji, ai gangar jiki ta tsira." Inda ya sa kai ya yi ficewar shi. Bai daɗe da fita ba ne ya ƙara jin an buɗe ƙofa, duk da ganin mai buɗe ƙofar ya razana shi. Ya yi ƙoƙarin yin ta maza, domin wani basamudan ƙato ne wanda fuskarsa babu alamun sassauci. Bai ce masa komai ba har sai da ya zo dab da shi tukunna ya kafa masa jajayen idanuwansa kafin ya ce, "Ina ka ajiye kundin bayanan da ka haɗa?" Cikin ƙarfin hali ya amsa masa da, "Ban sani ba." Bai ko ƙarasa ba wannan ƙaton ya kai masa wani wawan mari da ya ji kunnuwansa sun toshe. Shi ma barista cikin hasala da ya yi ya kai hannu zai rama, sai wannan ƙaton ya murɗe hannun nasa ya haɗa kansa da bango. Tun dai daga nan wannan lokaci bai ƙara sanin inda yake ba. Hassana na gefe tana jin hirar da iyayenta ke yi, duk da aiki take yi, amma hankalinta na wurin hirar nasu. Inda ta ji mahaifiyar nata Hajiya Malama na shaida wa mijin nata yadda ta wakana tsakaninta da Salma. Ta ce, "Ban taɓa sanin yarinyar nan fitsararriya ba ce sai yau." Ta ce, "Ai da ni na yi tunanin ko rabuwa ne ta gifta tsakaninta da Ɗayyib. Na fi ƙarfin ta kalli idona ta yi min irin wannan fitsarar da ta yi min yau ɗin nan." Ta ci gaba ba tare da ta jira tambaya daga wurin mijin nata ba. Wani take kallon idona ta ce, "Wai ni nake mata munafurci. Wai ina fakewa da addini ina haddasa mata fitina tsakaninta da mijinta. Daga ƙarshe har tana faɗa min cewa ita ba ta da lokacina." Ya ɗan gyaɗa kai tare da cewa, "Asha, amma abin bai yi daɗi ba." Ya ce, "Kin ga fa wannan shi ne dalilin da ya sa tun farko hankalina ya ƙi gamsuwa da wannan yarinyar. Dan dai a wannan lokacin kun fi ƙarfina ne." Ita ma cafewa ta yi da cewa, "Dan dai halin mutum sai Allah ne." Amma a wannan lokacin inda Salma ta nuna wa Ɗayyib har da mu ma makusantan shi ƙauna, ai ko mafarki ne babu wanda zai yi zaton za ta kwatanta irin wannan halin. Ya karɓa mata da cewa, "Ai abin a tarbiyya yake. In dai aka yi sa'ar rashin tarbiyyar nan, to wannan abin da ake ciki ma ba komai ba ne." Ya ce, "Ni fa a wannan lokacin ba don kasancewar shi maraya ba, ba na son abin da zan yi ya tada masa hankali ko kuma ya ga kamar an masa ba yadda yake so ba, da ɗaya daga cikin yaran nan zan haɗa su aure. Wanda duk abin da za su yi ba daidai ba magance shi abin ba zai gagare mu ba. To amma kin san halin ɗan yau, sai an bi shi a hankali." A cikin yanayin ɓacin rai ta maida masa da cewa, "Har yanzu ma ai ba mu makara a kan yin hakan ba. Domin dukkansu babu wanda bai samu tarbiyya ba. Na tabbatar da in har za mu zauna mu fahimtar da su abin da muka hanga, ba za su watsa mana ƙasa a ido ba. Sallamar da suka ji ne ya katse wannan dogon tattaunawar da suke yi. Ganin yanayin shi ya sa ba su yi wani dogon gaisuwa ba. Hajiya ta tambaye shi ko lafiya? Ta gan shi kamar a ruɗe. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Hajiya, babu lafiya, domin yau kusan kwana 2 kenan ban ji ɗuriyar Ɗayyib ba. Hakan ya sa na shiga binciken inda yake, domin na san zai yi wuya ya tafi wani wuri ba tare da ya sanar da ni ba. Hakan ya sa na bincika duk inda ake sa ran samun shi, amma babu shi. Sai daga ƙarshe ne ake tabbatar min da an ga motar shi, inda daga ƙarshe ga binciken da aka tsananta ya tabbatar da kidnapping ɗin shi aka yi." Dukkansu dai sallallami suka shiga yi, yanayin yadda hankalin kowa ya tashi da farko ne ya sa babu wanda ya yi saurin fahimtar halin da Hassana ke ciki. Har sai da hankalinsu ya fara dawowa jikinsu tukunna. Mahaifiyarsu ta lura da yanayin nata, damuwar tata ta musamman ce, domin gaba ɗaya sun kasa gane kanta. Sai ran da ta ji su da ‘yar uwar nata suna hirar ne ta fahimci ainihin dalilin da ya sa suka kasa gane mata. Domin ta ji tana shaida ma ‘yar uwar nata yadda suka yi da shi, tare da nuna nadamar halin ko in kulan da ta yi da shi, saboda da kunya, inda ta ji tana cewa, "Wallahi Husaina, in har yaya ya mutu ne, ni ma na tabbatar da mutuwa zan yi, domin na san ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba in har ba tare da shi ba."
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.